Saraka in dai kin ji kunya, to magana zamantakewa aure, wato an samu matsala. Zai iya canza ki ya je ya auro wata, ke kuma lokacin da ya auro wata, lokacin za ki fara gyare-gyare, ke ta zo za ta ƙwace miki miji. A da Allah, magana wannan kunya a ɗauke ta a tura ta gefe. Ni ma da nake cewa ina jin kunyan maganar, nan gaba a fannin karatun da muke yi din zan cire kunyar in tura ta gefe. Na faɗa daman zan sa baƙin tabarau, har yanzu ban neman shi ne na rasa, ban gani ba, amma dai in na sa shi zan zo. To saboda haka ke ba magana kunya, ke da mutum da a gida kike. Lallai a daina wannan. Muna kiran matan aure, ba kunya a fannin shimfiɗa aure.
To nan kuma wannan yake cewa ai malam wai ya faɗi wai kashe-kashe na rabe-raben mata da ya faɗa a wancan karan. Wai malam ya ce zai ci gaba amma bai faɗa ba.
Na'am.
Nace to in dai ina jin bai ji ba ne, malam ya ce ai an yanke wannan, an dai faɗi wanda aka faɗa, amma dai wannan ba za a ci gaba da faɗarsa ba. Na san dai shi ma ya jin, kawai dai so yake da zancen baya.
Na'am. To kaji akwai wasu maganganun ba za su faɗi a rediyo ba ne kai tsaye.
To.
A shi yasa wasu an faɗa saboda kunnuwan mutane da yawa. Yanzu duniya ce take jin mu. To ya kamata kuma mu ba wa kowa haƙƙinsa. Akwai yara, wani yaro ne yana nan ya kasa kunne, ya laɓe yana jin maganas. To saboda haka za mu yi ƙoƙari dai mu ga abin da za mu iya faɗa, insha Allah mu faɗa ɗin. Na'am.
To wannan kuma yana cewa assalamu alaikum, ina wa malam fatan alkhairi, don Allah ya ake amfani da lemon tsami da kuma alimu?
To, shi lemon tsami ana amfani da shi a abubuwa da dama. Yana daga cikin abin da yake kashe ƙwayoyin cututtuka, musamman wanda suke faruwa yayin gumi. Hammata, mun yi magana cewa idan mace ta sa ko namiji ya sa lemon tsami ya goge hammatarsa ko ya goge mararsa, za ta daɗe ba ta yi dauɗa ba, ba ta zama tana wari ba. Haka nan a alimin ɗin shi ma ai abu ne da babban amfani da muka sani a alimin shine ya kwantar da ruwa.
Alimu.
A sa shi a ruwa ya tace shi, daudar ya ware ta gefe, ya bar abin mai kyau. To hata a yanayin daudar da take jiki ko mara ko gaba, yayin da aka sa alimin ɗin aka wanke wannan wajen, shi ma yana taimakawa sosai, da sauran kuma amfanoni wanda alimin ɗin yake yi. Saboda haka insha Allah kai mai wannan tambayar, a in kana bibiya wannan shirin, za mu zo kan amfani da irin waɗannan abubuwan wajen gyara zamantakewa ta auren tsakanin miji da mata, musamman a lemon tsamin nan yana taimakawa ƙwarai da gaske idan aka zuba masa ɗan gishiri aka dirza a baki, duk wani cututtukan da suke cikin haƙori za ka kana ta dalalar da su haka. Duk wannan yin akwai waɗannan abubuwan da yawa, amma dai insha Allah kai ma za mu baka cikakkiyar amsa, yanzu mun baka briefly na.
To wannan kuma yana cewa assalamu alaikum, gaskiya muna jin daɗin shirin Farfajiyar Mata, musamman da aka gayyato mana malam.
Na'am.
Muna jin daɗin shawarwarin da yake ba mu.
To,
Sako daga Amina Maman Huda Bacirawa.
To maman huda, Allah ya sa mu cikin huda gaba ɗaya, wato shiriya kenan.
To amin.
Mu ma muna jin daɗi a amfana da mu. Duk wanda ya ji abin da muka faɗa ya amfana, to muna jin daɗi kuma muna gode wa Allah akan haka. Fatan mu dai Allah ya haɗa mu cikin ladan da mu da ku duka, ya zama Allah ya sa mu shiga aljanna mu fa'idantu da juna.
To wannan kuma saƙon yana cewa assalam, mun gode da wannan shiri, sako daga Magaji Kore DKD. To shi fatan alkhairi yake mana eh.
To kai ma malam Magaji mun gode, mun gode, alhamdulillah, na'am.
To sai kuma wannan saƙon da yake cewa salam malam, barka da rana, ana yi muna jin daɗi kuma muna ƙaruwa da wannan shiri, gashi har ka sasanta wasu ma'aurata. Allah ya saka maka da alkhairi, amin.
To na sasanta ma'aurata?
An sasanta wasu ma'aurata.
To alhamdulillah, watakila rediyon ce suka kunna gaba kusa da su. To masha Allah, ai dama eh, to shikenan kuwa, to alhamdulillah, ai fatan mu ma nan gaba idan za ku ji shirin, to ya zama ki kwale rediyon ki, ga mijin ga matar ana zaune.
Aka yi sa'a kowa yana nan ba? Eh, kaga shikenan.
To insha Allah za ku ƙaru da abubuwa da dama.
To wannan kuma saƙon yana cewa assalam malam tare da Farida, Allah ya ƙara lafiya.
Na'am.
Tambaya ta a nan shine, a yayin da namiji ya yi sabon aure, ya ya kamata ya yi a lokacin da zai kusanci matar tasa a da lokacinsu na farko?
To,
Daga Affan da ke unguwar Sharaɗa.
To wanda ya sabon aure, yanda zai yi da matarsa daren farko, lallai nan ma ilimi ne mai yawa, don malaman musulunci sun yi littattafai akan daren farko, lailatul aula ko Lailatul Zifaf.
Daren farko, dan a daren farko aure yake mutuwa. Yanzu wani auren a daren farko ya mutu, ya gama mutuwa. A nan kuma yake rukuwa. Saboda haka akwai matakai da ake bi. Amma dai duba da yanayi na lokaci, a barin ɗan faɗa abin a briefly, a taƙaice.
Ɗan taƙaice.
Daga baya sai mu zo mu bayaninsa da faɗi. A daren farko, in an ce daren farko, dare ne wanda miji da mata suke baƙi a zamantakewa ta aure, wanda kowa a lokacin hankalinsa a tashe yake. Baƙo ne ita, baƙo ne miji, amarya ma baƙo ce. Ranar aka suka taɓa haɗuwa, za su kwana a waje ɗaya. To kai miji, kai ne za ka tashi da yin wasu abubuwa. Na farko daga cikin abubuwan nan shine yi ƙoƙari kai building relationship between you and your wife. In ji Bature ko? Wai Bature haka yake cewa, ni ma.
Wato ya yi ƙoƙarin ya samar da wata kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da ita da wannan mata tasa da ya auro.
Haka yake. To in kai gina wannan abin, ko da a Ramatutu, Allah sarki, wai yau kin ga mun yi aure, za ta kama haka, misali. To ka fara gina alaƙa, saboda ai tsoro take.
Wato dai ka yi magana da za ta saki jikinka da kai.
Da Allah, a ɗan miƙo min wancan abin mana. Saki jikinka, nuna kawai kamar kun shekara 10 tare. Da Allah ɗan miƙo min wancan mafificin. Yana miƙowa kawai ka ci gaba fifitar ka. In son so ne ma, da ko wani abu, ko ɗan karatu ne ka ce za ka karanta, don dai ka kwantar mata da hankali. Ba wai kai tsaye kana shigowa kai kanta da gudu ba. A haba malam, a ba haka ake.
Ta ƙarasa firgicewa.
Ya fita za ta yi. Kana yin kanta za ta fita. Saboda akwai matan da in suka zauna a kan tebur ko a kan mai kujera, mijin ya zo ya zauna nan, tashi suke su koma wani wajen, saboda tsoron tsoro ake. To kai kuma kar ka ba ta dama ka nuna kai mai zumuɗi, kai mai ƙagagge, kai ta wasu abubuwa da za ka sa ta fara jin tsoron mu'amala auren. Malamai suka yi bayani, abun so ne ma a daren farkon kar ka sadu da matarta, kar ka kusance ta. Dalili, ta gaji, tana cikin tsoro, ga zaman kaɗaici, kai ma ka gaji, kana cikin tsoro, ga zaman kaɗaici, kuma ita tana ta tunanin wata ita ta yaya za ka afka mata. Gashi wasu sun babbata tsoro, suna yawan cewa abu kaza da wahala da kaza da kaza, duk a firgice take da a ruɗe. To in son so ne kai mata afuwa ran farkon ma ka ƙyale ta. Bayan kun yi addu'o'i, kwanta ka kama baccinka. Za ta kwana tana ta tunane tunane, to ni an ce min kaza, an ce min kaza, an ce min kaza. To ka ga ka ba ta kafa kenan. In ka ga za ka iya haka ya fi kyau, amma fa ba cewa aka yi dole ba. A yadda ka ga dama za ka gudanar da zamantakewa ka ta aure ka gudanar. Abinda dai ake buƙata, a je a yi alwala, ka dafa kan matarka, Allahumma inna nas'aluka min khairiha wa khairi ma jabalta
To wannan tambayar ta ɗauko mana dogon
To bari mu yanke ta a nan, saboda haka dai da sauran abubuwa.
An dai bashi wayan sa abun nan ɗin, wannan shi ma maudu'i ne mai zaman kansa, a biyo mu bashi ko malam?
To su biyo mu, daren farko a musulunci.
To sai mai wannan tambaya yana cewa, assalamu alaikum Express Radio, muna muku fatan alkhairi, don Allah ku ba wa mata shawara akan kin yarda da miji da wulakanci. Sako daga Maman Haidar Rimin Keɓe.
Kin yarda da miji da wulakanci. Maman Haidar a Rimin Keɓe ko? To lallai kin yi magana mai fa'ida. Haramun ne a musulunci mace miji ya zo zai mu'amala aure da ita ta goce. To in ya je ya lalata fa, ba ku san cewa akwai abubuwa guda 10 ko 7 wanda in dai suka taso ba a fitar da su ba sai sun zama matsala a cikin jikin ɗan adam. Na farko akwai fitsari, akwai kashi, akwai tusa, akwai bacci, akwai maniyi na sha'awa, akwai hamma, akwai atishawa. Irin waɗannan abubuwan duk wanda ya yunƙuro ka riƙe shi ka ƙi, sai jikinka ya samu matsala. To shi lokacin da ya yunƙuro zai sadu da matarsa, hajiya hajiya, ke kuma shi kenan sai ki masa miskilanci. Na so in ji ana cewa wata tana cewa bari ba dai ya hana ni fita unguwa ba, Zai zo ya same ni. Na san inda zan fai shi. Ba komai. To wannan kwata-kwata bai kamata ba. Duk matar da miji ya zo wajenta ya ce ya tsuguna ya ma ya neme ta gafara don Allah ta taimake shi. To ta ƙi yadda, ya kwana yana baƙin ciki, duk sakan ana la'antarta. Da za ta mutu ma, to ana tunanin ma za a iya jefa ta a wuta akan wannan babban abu da ta yi. Sannan akwai a karkara, na taɓa jewa masallaci ina wa'azi, wani ya tambaya ya ce, "Malam, me hukuncin matar da ta ce wai ba za mijinta ba zai je ba zai kusance ta ba har sai ya biya kuɗin runhu?" Na ce, kai meye kuɗin runhu? Ya ce wai kuɗi zai biya wannan runhu da ta ɗauko ta tsoma a wuta a ruwan zafi ta watsa a jikinta, to sai ya biya kuɗin sannan zai koma abin da zai koma.
Haihuwa ta yi?
Haihuwa ta yi.
To.
A nan na ce To kuna ba su?
Manya.
Sai ya ce, "Malam, ana ba su." Na ce, "To ku ci gaba da ba su, amma su sani ba Allah ne ya ce a ba da wannan ba."
Gaskiya.
Ni kuma ba zan ce in mata sun ce a ba su kuɗin runhu ka in ce kar a ba su ba. A'a, a ba ku kuɗin runhu, amma dai ba fa Allah ne ya ce ba. In miji ya ce ba zai bayar ba, babu komai a kansa. To saboda haka da Allah ku riƙa bawa maza haɗin kai, domin rashin bawa maza haɗin kai a mu'amalar aure shi yake jefa mazajen su je su yi zina. Sai ki zo ki kama kuka wai mijinki neman mata yake yi.
Kina da kamasho.
Yau ke kika jefa shi mana. Ya zo kin rufe ƙofa, ya fita ya je wani wajen, ya je ya yi abin da ya duk abin da ya sai Allah ya zuba miki alhaki. Ya ke matar aure da kike wa mijinki mugunta, ga zunubi, ga kin jefa shi neman mata.
Ga ɓata sunanki da na 'ya'yanki ko?
Sosai ko za a ce maman wance ne yake neman mata. Kin tozarta kanki, kin tozarta ya suke ƴaƴanki. Saboda haka a gyara wannan, ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Wannan maman wace ce? In kin ji ga shi Maman Haidar, mun yi bayani akan tambayar taki.
Maman Haidar.
Na'am.
To wannan kuma saƙo na ce, assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Sunana Saifullahi Saihas Ja'in Maƙera. A gaskiya shirin nan yana da amfani sosai a rayuwarmu.
Na'am.
Matsalar matanmu na Hausawa, idan aka yi aure yayin yarinya za ta dinga gaishe ka, amma daga zarar wani saɓani ya haɗa ku ko kun shirya, ta daina gaishe ka har abada. Don Allah a yi wa masu yin haka nasiha, mun gode.
Ba nasiha za a yi musu ba, kai ne matsala ka ce. Duk wanda yake gaida kai ya dawo baya gaida kai, to kai ka jawo.
To,
Sai kai ƙoƙari ka gyara wannan matsalar. Duk mijin da ya zamto matarsa ya ga ta canza, akwai abin da kai mata. Saboda haka sai ka gyara. Watakila kana wasu abubuwa ne, ko baka girmama ta, ko kana yi ba ta gani. A yau ta sa atamfa, ta zuba atamfa mai kyau, ta yi kwalliya duk dan kai. Ka zo ko magana ba kai ba, baka ce komai ba. Shikenan ta yi kitso har da ɗan turo da abin haka tana ɗan nuna ma, ka ƙi magana. Ta yi ƙunshi, ta yi abin nan, ka ƙi cewa komai.
Ka zama kurman santi kuma.
Haba da Allah. To ai shikenan sai ta daina. Amma ta sa atamfa, kai kai kai, gaskiya kamata yake koya wa mata iya ɗaura ɗan kwali. Kin ga yadda atamfan nan ta miki kyau?
Cancaɗi.
Yawwa, cancaɗi, sai kaga tana ta dariya. Kaga ka ba ta lada. Gobe ƙoƙari za ta ƙara wata.
Kai ma ka samu.
Kai, wannan gashin kan naki, wai da Allah wani mai kike shafawa ne? Ina ga gashin kullun ƙara kyau yake da sheƙi. Ko da ƙofar gashin dukunkunewa yayi, a ga bata na Allah tunda ta yi. To shikenan za ta ci gaba da yi. A'a, ta zo wajenka ta yi ƙunshi, ce ne gaskiya fulawan nan ina jin daɗinta da sauran makamantan irin waɗannan abubuwa. To haka in tana gaida kai, ka riƙa gaskiya ina jin daɗin gaida ni irin da kike yi. Wallahi ina murna. To za ta ci gaba. Amma ta gaida kai.
Wai an samu saɓani ne. Wai ko an samu saɓani sai ta daina gaishe ka.
An to in an samu saɓani, me ya kawo saɓanin? Bisa alama kai ne da matsala, sai ka gyara.
To.
Ke kuma ki yi haƙuri mata aure. Ba da an samu saɓani ki ce na daina ara masa kuɗin ba, ko na daina masa abu kaza ɗin, ko na daina kaza. A'a, a'a. Ku ci gaba da yi. Dole za a samu saɓani tsakanin miji da mata. Ba a so tsakanin miji da mata a riƙa ƙullatar juna. Eh, wannan shine nasiha da zan muku akan waɗannan.
To wannan saƙon tana cewa assalamu alaikum malam, ni matsala ta mijina baya kusanta ta, wani lokacin har kuka take yi.
To duk mijin da baya kusantar mace, na farko in ila'i yayi ya kai wata huɗun nan, a in ya ƙi Za a iya raba musu auren. Maganar rashin kusanta tana da faɗi da yawa. Na farko abin da za mu tambaya, menene ya kawo mijin baya kusanta ki? A'a, ƙazantarki ce ta jawo haka baya kusanta? A'a, baya jin daɗi ne? A'a, rashin lafiya ce ta kama shi baya iya kusantar mace? A'a, menene, wani ciwo ne gare shi ya je ya ɗauko a wani wajen baya so ya kusance ki? Akwai matan da ba su gane ba, wani lokaci in miji yana da wata larura da ya samo ta a baya, macen ta zo ta yi ta yi ya kusance ta, ya ce ba zai ba. Ba ta san akwai abin da baya so ya sa mata ba, ita ba ta gane ba, amma ta tafi ya kaza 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 kaza, sai dai ya ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. To duk akwai dalilai da ke kawowa miji ya zama baya kusantar matarsa.
In ba dalili ba.
Amma a dunkule, in dai ba wani dalili, haramun ne ya zama baka kusantar matarka. Dan malamai suka ce ma in son so ne a duk sati ka shiga ɗakin matarka ku yi mu'amala aure. In ba ku yi mu'amala aure ba, to ku rungumi juna, ka taɓa ta ta ji ɗumin jikinka, ka ji ɗumin jikinta, ku samu kyakkyawar alaƙa, ku ji ƙanshin juna. Ana buƙatar haka. Ba kullum kawai kai ni na tafi ofis, ni na tafi ofis, yau kana kan kwamfuta, ko ta yadda nike jin wani wai shi halwa yake yi, ya tafi yana halwa. Malam, ka ban matarka, ba za ka zo kai mu'amala aure da matarka ba, ka tafi halwa. Manzo Allah ya hana irin waɗannan abubuwan. Ko ya ce ai ni algafarta malam ne, wurdi zan shiga, ko kuma hani karatun Qur'ani nake, rabbana taqabbal minna kaza kaza kaza, kai ba za ka je wajen matarka ba. Wannan kaga bai kamata ba. Ko kuma kullum kana cikin almajirai, ai mu muna nan, mu mutanen Allah ne, muna masallaci. Kai, wannan bai kamata ba sam.
Inda annabi ake ko shi ba haka yayi ba.
Ba haka yayi ba. Ai irin haka ya taɓa faruwa a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata ta kawo ƙarar mijinta cewa mijina fa ya ɗuru, wato ya ƙumun laila wa yasumun nahara, da a dare gaba ɗaya yana tsawaita dare da sallah, da rana kuma azumi. Na ga sai na Umar ne ya ce to ai wannan ai haka ake son miji, madalla da miji.
Sai ƙara ta kawo.
Ita kuma bai tana so ta gaya masa da rana azumi, da dare baya da lokacinta. Sai daga baya aka kira shi aka ce ba haka ake yi ba, aka gyara masa yadda abin yake. Ba bautar Allah ba ce ba ka ce wai kai a ibada za ta hana ka ka kusanci mace. Da Allah ba wannan baka gane addini ba. Malamai suna cewa wala tata'azzabu wala tatarahabu wala tatajarradu an asbab ishati wala tatarahabu. Kar ka zama a ibada ta hana ka neman kuɗi. Wala ta ta'azzabu, kar kuma ibada ta hana ka ka ce ba za ka yi aure ba, ba za ka kula da haƙƙin mace ba. A'a, wannan kuskure ne. Saboda muna kira ku gane ku maza, in fa ba kwa kusantar matanku, to wallahi za su je su riƙa biya wa kansu bukatu da kansu, ko kuma ku jefa su cikin harkar zinace-zinace, wal iyazu billahi. Saboda haka ko kai baka da sha'awa, zo ka biya wa matarka buƙata domin sha'awar ta ta tafi. Ku gane idan sha'awar ya zama ba ta da sha'awa a jikinta, ko me namiji zai zo ya mata babu abin da za ta ji, ba ma za ta kawo ba. Amma idan ka batta, to koya aka mai neman bacci ne aka jefe shi da kashin awaki, idan kunne ya ji Ganga jiki ya tsira.
Kuka. To wannan saƙo yana cewa assalamu alaikum malam, ina tare da wannan shiri naku mai albarka.
Na'am.
Na ji wannan shiri kamar a kaina ake yi, domin ni ban san wannan ba matata, domin ni ban san wannan ba matata idan na mata irin wannan ba ta yarda.
Kamar ya yi mata irin wannan irin me?
To haka dai ya rubuta.
To ai kai mai wannan tambaya ba mu gane me kake magana ba.
Ka dunkule ya dunkule ba.
Ka fito ka warware, ko da yake mu ma ba kar a ce haka muke ba da saƙon a dunkule. A ai da ka warware mana mu gane me kake nufi, in kai mata irin wannan ba ta yarda.
Eh, ya ce wai jiya shirin kamar a kansa ake yi.
In yi mata irin wannan, to in kai mata irin wannan kai ba za mu iya ganewa ba. In kai mata maganganu ko a in kai mata kai shikenan dai karanta tambaya wata inda ita wannan ba mu san me za mu iya gaya ma akan ta.
Lallai kuwa. Tambayar tana cewa assalamu alaikum, na ce malam ni matsala ta mijina baya aske wani gashi a jikinsa in dai ba na kansa ba, in ne masa magana kuma na yi na yi ya gyara ya ki gyarawa.
Ta Hausawa suka ce cunkus ɗakin tsumma.
Wannan a sunnar Manzon Allah akwai ƙasu shawari, cire gashin baki, akwai afin lihiya, barin gemu, akwai wato natbul ifti wal'ana, cire gashin hammata da gashin mara. Bai kamata ka bar hatta gemun ka bukusu bukusu ba, wataƙila za ka firgita matar taka. Gashi yanzu wata tana maganar abin gashin jikinsa yana cutar da shi, gashin kai kawai kake cirewa. Gemun naka in kana da gemu gyara shi ya kyau, yadda macen za ta in ma shafawa za ta shafa gashin gemun mijinta ta ji daɗi. A'a, hammata ka katse ta, cire wannan gashin, gashin gabanka mai da gaban naka ya zama kwalkwal, ka aske komai don ku zama wato an samu kyakkyawan mu'amala a fannin shimfiɗa. Yanzu watakila tun da wannan ta yi maganan nan, ta yi magana ta ce abin yana damunta, damun nata yake. Saboda haka da Allah dan annabin maza masu jin mu gaba ɗaya, yana da kyau mu kula da yin aski, saboda wani lokaci gashin na mara yakan cutar da mace a lokacin mu'amala ta aure sosai kuwa, zai iya suka ta koya mata wani abu, sai a rage. Haka ke ma matar zai wannan gashin na jikinki in ba ki rage shi zai iya yankar fatar jikin namiji, kuma wanda a shari'a musulunci ana maganar a riƙa ragewa. To sai haka da Allah muna kira da Allah dan annabi masu jin wannan shiri, da Allah mu kula da aski don mu gyara zamantakewa aurenmu, don a daina samun matsala. Yanzu wannan gashin da kake bari a jikinka sai ya jawo duk abin da za ka yi mata ba ta gani, kawai ka takura mata ta wannan, wataƙila kuma ta masa magana ma ya ƙi gyarawa ko? To da Allah gashi yanzu muna ma magana, in kana jin mu ko ma a ina kuke, to da Allah a gyara.
To wata ta turo tambaya makamanciyar wannan, ko namiji ne dai ko mace dai ba suna ta, shi kuma wai kamar yanzu magana askin nan da aka yi sauran sati ɗaya mutum zai yi aure, zai iya yi?
Sosai kuwa, ka aske jikinka tas sosai ma ku, ana buƙatar kafin sati ɗaya ka aske jiki, ko kuma ka yi saisaye, ko ka aske jikinka ko ka yi saisaye, duk wanda ka ga dama ka yi. Domin akwai bambanci tsakanin ma'auratan, wata tana buƙatar ta ga mijinta yana da ɗan gashi a jikinsa, wani ma yana son ya riƙa ganin akwai ɗan gashi a jikin matarsa. Amma dai mu tafi akan abin da ya shafi jama'a suka fi kyau kula da shi, shine a aske gashin ya zama sai dai ɗan kaɗan. Askewar shine mafi kyau, dan tarawar ai kusan ƙazanta yakan tattare ƙazanta, musamman in mata ne lokacin al'ada inda gashin wannan takan maƙalƙale a jiki. A lokacin da aka kawo maniyi ne tsakanin ma'auratan zai maƙalƙale a jikin wannan, zai jawo ƙarni da sauran abubuwa. Amma idan an aske shi kenan zai zama an samu kuɓuta daga irin waɗannan abubuwa. Allah ya gafarta mana.
To malam, wannan ta ce assalamu alaikum, wallahi mijina baya yin wanka sai ya sati 2, akan na yi masa magana sai gaba.
Mijin nata baya wanka?
Sati 2 sai ya sati 2.
In te magana.
Da kai masa magana ma sai gaba.
To yanzu ba magana zaki masa ba, bari in koya miki yadda zaki.
To.
Abinda zaki wata rana kawai samun sabon salo zaki ɗauka, mai da kanki shagwababba. Yau kawai ki ce mai gida ni wallahi sai ka cuɗa ni. Yau ni kai za ka yi min wankan nan ba, ga ruwa can na kai. Yi ƙoƙari duk yadda za ki gaskiya ke ba za ki ba sai dai ya je a wallahi ba zan ba. A inda son so ne dan kokoyin nan tsakanin miji da mata, kya iya kama mijin naki da kokowa, amma fa ta wasa, kar ki je ki jefa masa maje kala a ce a samu matsala. A ɗauka shi a shiga da shi a ya yi miki cuɗa ki, ya halatta. A nan sai ki masa, ko kuma wata ran kawai ki ce mai gida ga ruwa can na kai ma na wanka, da Allah mu tafi. Yau kawai na ji wani wa'azi a Express Radio a shirin farfajiyar mata cewa lallai ana buƙatar mace ma saboda samun falala ta riƙa cuɗa mijinta. Ni yau falalan nan ba za ta wuce ni ba, cuɗa ka zan yi. Ya ce aiko ba ke isa ba, wannan falala sai ta wuce ki. A ki ce masa dan girman Allah ka taimake ni.
Alharbu kuda kenan ko
ya alharbu kuda dan zamba ne yau ni falalan da zan samu irin wannan dabarbarin.
Ya yi ɗan zambo. Sai da azanci.
Yauwa, sai ki je kuma sai ya ce dan Allah ka taimaka min, ni ka taimaka an nema. Ki je ki sanɓale shi, ki turje shi, ki ce masa kuma gobe ma in ka dawo zan Riƙa samun ladan.
Kakkai min kyashin ladan da zan samu.
Amma kai tsaye ki ce miji kai fa faka wanka, to gaskiya rigima na ku.
Kai.
Shi ne kamar magana da ake magana, wata ta taba cewa mijinta baya burushi.
Ta.
In yi magana yadda kuka san an buɗe bakin masa.
Numfashi sai ya nemi daukewa.
To shine malam, ya za a yi? Na ce abin da za a yi, ki je ki siyo makilin ake cewa ko abin gugar baki, abin gogewar, ki aje guda biyu, a ɗauko ɗan man da ake zubawa a zuba. Kawai ki fita ki ce, mai gida, ga abin makilin ɗinka can na aje ma. A yaushe aka samu? Ai siyo maka ne.
Gana na ɗauko.
Ganawa. Ki ɓata rai kawai ki ce gana ka can, ko ki miƙa masa ga kayan ka mu tafi. Ki dirje bakin naki, amma sai ki matsa ki bashi waje, saboda shi zai fitar da jini in bai saba ba, saboda kada ji kunya. Da kin ɗan yi abin da zaki ki abin da zaki ki fita ki koma masa. Kin ga daga nan kin koya masa yadda zai riƙa burushi. Amma ana zaune, mai gida, ni fa na fa gaji da wannan zaman, ba ka fa goge baki da aswaki. In ba a yi sa'a ba kina gaya masa wannan magana, sai ya ji Sai rigima.
Ka tobara kenan.
Saboda haka ba kai tsaye ake yi wa.
Sai an haɗa da siyasa.
A siyasa za a yi musu a wajen wa'azin.
To wannan ce, assalamu alaikum, fatan alkhairi, kuna taimakawa musamman mata ma'aurata na ƙauye suna koyon bin miji, daga Sibawaihi.
Sibawaihi.
Ya waruri.
Ya faru. To malam Sibawaihi.
Waruwa ne ko wane ne? Wane ne? Waruwa, warawa ne ko waye da to haka ya rubuta.
To malam Sibawaihi, malam Sibawaihi, muna godiya, muna wato mun ji saƙonka, kuma Allah ya amfana da mu baki ɗaya.
Waruwa. To amin. Wannan kuma yana cewa assalamu alaikum Anti Farida, mijina ne ya ce ban iya soyayya ba, dan Allah ya ake nuna miji soyayya? Na gode.
Ya ta ce?
Ko mijinta ne ya ce bata iya soyayya ba, ya ake nuna miji soyayya?
To wannan ki haƙuri a sa shi a cikin shirinmu na gaba, don yadda ake nuna soyayyar za ki mai da shi kamar ɗan yaro ne, ɗan ƙararrami. Waya, akwai irin yanayin waya da za a koya miki da za ki wa miji. Ba irin waya ba ki masa kira 40 ya ƙi ɗagawa, kira kike yi ƙir. A kar ki dame shi, duk za mu zo bayan ɗan lokaci kaɗan ki ɗan kira shi, mai gida, kaza kaza, kana ina? Wallahi na yi kewarka, kana mota, ka sauka lafiya, ka Allah ya tsare mun kai, Allah ya yi kaza. Ki ta ƙoƙari ki cusa kanki cikin zuciyarsa. Irin waɗannan abubuwan, ba wai ni na kira ka baka ɗaga ba, wannan wani irin rashin mutunci ne. Irin wannan zai tafitar da soyayya da sauran irinsu. To insha Allah za mu ba da hanyoyin da za ta yi ta ce soyayya.
Mijinta ya ce bata iya soyayya ba, ya ake nuna miji soyayya?
To za a koya muku yadda za ku yi soyayya a musulunce insha Allah.
Wannan kuma ya ce assalamu alaikum, Allah ya saka muku da jannatul firdausi.
Amin.
Wallahi inda mata za su bi wannan shawarwari ko bazawara, wannan shawarwari ko bazawarawa ba za a samu ba, ko bazawara sai ta fi kuɗi wahalar samu.
To Allah ya sa zawarawa su zo.
Daga Safiya Bashir Hassan.
Mu ai ba ma san ma murka ganin zawarawa.
Yau ai za ta wai da mata su waɗannan shawarwari da ake magana a kai, da bazawara sai ta fi kuɗi wahalar samu.
To Allah ya sa su bi mu da ku din duk mu bi abin da muke faɗa mu amfana da shi.
Lallai to amin ya hayyu ya qayyum. Sai kuma wannan tace assalamu alaikum. Wannan kuma ta ce assalamu alaikum, ina so a bani sirrin kanumfari, sako daga Mama Ramla Sami. Wannan adi sai dai su ta biyo mu a gaba.
Wannan kuma ku biyo mu insha Allah.
Kuma mun yi shirin da ya shafe shi a baya ma.
Na'am.
Wannan kuma ya ce kai malamai, gaskiya kuna farfado da mu mata, Allah ya saka da alkhairi, daga Zainab Abdullahi Bebeji Local Government.
To masha Allah, masha Allah, alhamdulillah.
Suna wai ana farfado da su malam, da su ma suka yi.
Eh to ai so muke a farfado, so muke ni abin da muke buƙata, kamar yadda nake faɗa, a duniyan nan ba na son in ga Bahaushe yana sakin mace. An ce duk duniya ba mai riƙon mace kamar Bahaushe, sannan kuma ba mai saurin sakin ta kamar shi. To kamata in mun riƙe din mu riƙe ta gamgam, saboda Bahaushe akan mace sai a tada yaki.
To wannan saƙonin malam, mun samu irin saƙonin nan dai da yawa irin su. To ga wasu ma sun ƙara rubutuwa yanzu, sun ce wai akwai bayanai da malam yake yi wani bin haka za a ce rediyo ita ba komai ake faɗa a cikin rediyo ba. Sun ce shi me zai hana ko wata makaranta malam ko na da wata makaranta da yake da ita ko kuma za a yi ta nan gaba?
Eh, akwai.
Domin a fito da abubuwan.
Akwai makarantar da ake da ita wadda ake koyar da ma'aurata a yanayin zamantakewa ta aure, wanda kuma duk 'yan makarantar nan tamu mukan gaya musu cewa lallai haramun ne ko yaji ba mu yadda 'yan makarantar mu ta fito yaji ba. Ai in kin shiga sai dai kabari ya sai kasko da tukunya. Amma dai galibi ba mu yaɗa ta duniya ta santa ba, amma nan gaban sha Allah za mu, in hali ya bayu, za mu Faɗa cewa gashi har ma mu ba da dama kowa ya zama ya shiga, amma dai yanzu ba a ba wa kowa dama, ba kowa da kowa ba.
Za a ka tallan Express Radio.
A to, wataƙila dai mun gani, duk da za mu ga dai yadda za mu yi insha Allah.
To shikenan.
Eh, insha Allah.
In ta kammala za ku ji sanarwar tallan a nan Express Radio.
Lalle ku, amma sai kuma sai dai su ta addu'a mu ma yadda mu zo mu faɗa ɗin.
To.
Eh, sai su ku ta addu'a kan dan akwai ta yanzu irin wannan bayanan muna da shi, akwai inda ake zama a horar da ma'auratan, sai a ba su orientation, sannan 'Yan matan masu yin auren yadda za su yi su mallake mazajen, duk akwai.
'Yan matan.
Amma dai insha Allah za mu ga yiwuwar fara tambaya, mu ga abin da ya kamata a yi. Idan da hali ma mu gayyaci jama'a mu buɗe ƙofa, to sai mu buɗe. In kuma dai ya zama mai cika da yin ta a koyon dai, shi kenan. Allah ya gafarta mana.
To, duba da yanayin lokaci dai, ina jin 'ya'yan sakonnin da za mu ɗauka kenan a cikin shirin. To, a madadin ita hukumar gidan Radio Express Gaskiya Rokin Ƙarfe ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri daga sashenmu na shirye-shirye. Sai kuma shi malamin namu, Malam Hafiz Muhammad Shuwaki. Malam, a sallama da masu sauraro.
To, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah wa akiru da hawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
To, malam yana tare da rakiyar Malam Naziru da suka zo tare, muna fata Allah bai da su gida lafiya.
Allahumma.
Suna na Farida Haruna Ismail Ƙofar na isar da na shirye shirin na jagoranci gabatarwa, a madadin Asoke Lefe da yake tace mana wannan shiri, wato Muhammad Ai Muhammad, nake cewa mu kasance da ku wani lokacin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.